Assalamu alaikum. ‘Yan damfara, babi na 7. Ɗauke kai Ashira yana ya rafa hannunsa ya ce, kai yana mahauta, sakar baki yana kallon ikon Allah ya ce, baka lura ka taka ni ba? Ya tsina fuska Ashira ya ce, Allah ya bawa ƙasa haƙuri. Kut, lalle yau sai na ci ubanka a gurin nan. Don durin uwarka ina magana kana min wasu irin zance? Mudan da yake kusa da su ya ce, don Allah ka yi haƙuri. Bai kamata kana biye wa irin mutanen nan ba, ko wannan mutuwar ai ta isa mai hankali ishara. Bishira mai kyau kallon sa ya ce, tab, Allah ya kyauta, ni in ban da dole ma, me zai kawo ni cikin maza har a dinga gasa min magana? Ga neman hanya, wai makaho ya so gulma, ina ƙudan yake balantana romansa, ni ban san mutum yana magana ba sai na ga ya amshi lasifika ya dasa wa'azi a gurin nan. In ji ana ƙala Allahu ƙala Rasulu, cewa Ashira. Banza suka yi musu ba wanda ya ƙara tanka musu. Ajiye shi aka yi suka fara sallatarsa. Bayan sun idar aka shiga mota domin raka shi gidan gaskiya. Da yake makabartar tana da ɗan nisa da su. Ashira da Bishira da Sima mai kyau suna gaba, sai mahaifin Hadi da sauran 'yan uwa da sauran 'yan uwan Bishira. Tafiya suka fara, duk wanda ka kalla fuskarsa ba wani walwala. Kowa yana tunanin makomarsa. Su Ashira jikinsu yayi sanyi. Sun zo kusa da makabartar kamar an ce Ashiru shafa aljihunka, ji yayi ba wayarsa. Dama shi gudun zagin jama'a ya saka ya taho, amma shi in banda haka ai addu'a ma tana tarar da na kabari, yana gida zai mai tasa. Ƙara tabbatarwa yayi babu wayarsa, kallon Sunusi ƙadangare yayi da yake ƙasin gurmin ɗan daba, ya kalli hagu da damansa ya ce, kutumar uba kai yasa, yasin idan na yadda jahannama ta ci ni. Lallai, to billahi lazi duk wanda ya san ya ɗauke min waya ta ya fito min da ita tun kafin na tura kansa cikin linkafanin. Uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Bishir, lafiyarka kuwa? Kai ko ɗan uwanka da ya mutu rana tsaka haka bai ishe ka ishara ba, kana ci gaba da rayuwarka? To wallahi mutuwa wa'azi ce ga mai hankali. A'a malam, ƙyale ni. Wanda ya mutu ya riga da ya mutu. Billahi lazi a fito min da wayata ko ne cilli da mutum. Kaf gurin nan ba bare, ban da guda ɗaya, don haka na fi ma zarginsa, cewar Bishira. Daga jallabiyarsa Sunusi ya zaro wata sharɓararriyar wuƙa sai ƙyalli take. Da sauri Ashira ya ce tab, da sauri Ashira ya ce tab, a nan ake yin ta da barkono. Mu za a yi wa barazana? Ha ha ha, yaro yaro ne. Buɗe baki Sima ke da wuya ya ga ƙafar Hadi da aka ɗaure tana motsi. Taɓo Bishira ya mai nuni ina bai san me yake faɗa ba. Ya dage sai zuba rashin mutunci yake yi, yana yarfa hannu. Da yake ba wani tsayawa suka yi ba suka ɗaure shi sosai, tuni ya daddage ya ware ƙafar shi da hannunsa, ya tashi zaune tamkar an ce a tare su kalli sama, saboda faɗan da suke yi ba su lura da me yake faruwa ba. Bishira kuka ya saka ya fara sharar ƙwalla da face majina ya ce, shi kenan Sunusi, ka cuce mu, kai ka ce ko ga wannan yau za ta tashi sai ka tumurmusa mu, ai gashi nan Ubangiji ya ansar maganarka. Dan Allah Hadi ka rufa min asiri ka ɗauki Sunusi. Shi ya ambaci sunanka ya saka aka tada ka. Ƙoƙarin dafa Sima yake ya tashi, dan shi bai san me yake faruwa ba. Ai kuwa fahimtar hakan da suka yi suka sauka a guje. Direban mota ya leƙa yana cewa, ni dama tun da na ga wa'annan yaran sun zauna a gaba, na san wallahi akwai abin da suka ƙulla. Bai ƙarasa ba ya ga farin abu na gudu, dan Hadi da ya gansu sun fita a guje, zato ya wani abun suka gani, shi ma sai ya bi su a guje. Ƙara leƙowa ya tuni idon sai ya farin gani, ai kuwa ƙafa mai na ci ban baki ba, tuni suka soma gudu. Hadi yana gudu, su ma suna yi. A guje su Bishira suka shiga cikin gida, mata sai koke-koke suke yi. Mamu tana tsaye da kofin kunu tana neman sukari, domin za ta ba wa ɗanta, bai iya sha ba babu siga, tamkar ba a gidan mutuwa suke ba. Ganin su Sima sun shigo a guje, dama 'yar bala'i ce ta ce, to 'yan hau masu zuwa lahira da ƙoƙon dambu, tsabar iskanci ku shigo a guje, ku bar mu ma mu ji da damar mu, wallahi iya sai kin tashi tsaye akan waɗannan yaran da Bashir yake kawo miki. Ina dalili ina ɗan mafari, to ya sun ki taka mai birki. Wannan wane irin iskanci ne da rashin sanin daraja na gaba. Ba su tsaya jin me take faɗa ba sai suka fara ƙoƙarin haura katanga, domin idan ba barin cikin gidan nan suka yi ba, Hadi ba zai daina bin su ba tamkar wata jela. Sauri ta juyo jin an hankaɗe ta, wasu ma suna ƙoƙarin faɗar da ita. Ganin Hadi da ta ya lulluɓe da likkafani sai muzuru yake. Ai bata san lokacin da ta jefar da kofin hannunta ba. Ɗanta Isu Wulle ya fara tsala ihu. Ai ina ba ma ta san me yake ba, ƙoƙarin neman mafaka take. Hadi ya ce, "Anti Mamu, wai me yake faruwa ne? Don Allah ki zo ku faɗa min." Jan abin da Hadi ya faɗa cikin ta yi wata iriyar murɗawa. Zaman 'yan daɓaro tai tana zara idanuwanta. Dafa ƙirji tai ta zunduma ihu ta ce, "Iya, don girman Allah ki zo ki ceci rayuwata. Na shiga uku. Iya, kin san sharrin fatalwa. Yanzu haka ga Iya, kin san sharrin fatalwa. Yanzu haka gadar zare ya ƙulla min. Ke ce kika haife shi, ki fito ki magana ko zai ji. Ya san me kike faɗa." Iya da take cikin kicin ranta ba ƙaramin masifar ɓaci yayi ba, banda iskancin Mamu. Ita da ta haɗu da shi, ta ta kanta mana. Yanzu maganan nan da take yi idan ya manta da ita sai ya tuno ta, ya hasko ta a cikin abin su na fatalwoyi. Bara komai ya lafa, idan suna da rabon ƙara haɗuwa a duniya za ta jawo Memu kunne, don wallahi kar ta ƙara kuskura idan wani abu ya faru ta ambaci sunanta. Ai wannan ba yi ba ne, rashin mutunci ne. Iya, iya, don girman Allah ki fito, yana ƙarasowa. Durƙusawa Hadi yana share hawaye ya ce, "Anti Mamu, ni ne fa Hadi ɗan gidanki. Don girman Allah me yake faruwa? Na ga Bashir ma shi da abokansa suna gudu." Dariya ce ta ƙwace wa Sima da yake cikin bayi, duk halin da yake ciki bai hana shi dariya ba. Ina ma ya haɗa wa Anti Mamu da duka, dama a ciki yake da ita. Gwara ya fasa mata bakin masifa. Ashira ganin me ke faruwa dama ya shigo cikin bayin. Make murya ya ce, "Kai, kai kuma idan ka gama dariyar mu tafi." Zaro idon sa ya dafa ƙirji. Zaro idon sa ya dafa ƙirjinsa. Ai wata iriyar kartawa cikin sa ya shiga uku, shikenan ta faru ta ƙare. Wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Ganin yana ƙoƙarin juyawa Ashira ya ce, "Kana sakewa ka juyo to sai dai ka ji ka a tsakanin tukwane." Durƙusawa ya yi gwiwoyinsa a sanye ya ce, "Don girman Allah ya yi Hadi ka yi haƙuri. Wallahi ban san dariyar da na yi za ta fusata ka ba. Auha wani lanƙwashe murya kake? To gyara harshenka ko na ci ubanka a nan gurin." Kuka Sima ya fara ganin abin yana neman cin tura. Share hawaye da bayan hannunsa ya ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri ka yafe min, kar ka ce za ka tafi da ni. Ha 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 ha, ai kuwa kai ya dace na tafi da kai, ka ga fadar mu." Ɗora hannu ya yi a kai ya rushe da kuka yana cewa, "Don girman Allah mutanen gidan nan ku fito ku kawo min ɗauki. ‘Yan rundunar su Hadi sun zo ɗauka." Face majina kakar su Hadi ta ce, idan Face majina kakar su Hadi ta ce, "Idan za su ɗauke ka, mu su ƙyale mu, ai da daɗi." Mamu da take cikin mawuyacin hali ta ce, "Kaka, don girman Allah ki fito ki ja ni ki tafi da ni. Hadi yana ƙoƙarin tahowa gurina." "Kutumar ubanki, Zaliha, gidan ubanki zan kai ki. Yau nake jin lukutar masifa. Ke da kika kasa tafiya ai sai ki fanshe mu. Ke da Salmanu su tafi da ku. Ni kawai mahaifinku na haifa, ba abin da ya haɗa ni da ku bayan wannan alaƙar." Sosai Mamu ke kuka, Hadi yana kuka ya durƙusa. Wallahi mama idan ba aure kuka ƙara yi wa yaya ba, wata ran baƙin cikin Saude sai ya kashe shi. A'udhu billahi Shafa'atu, kina da hankali kuwa kike faɗa haka? Cewar mama. Badariya ta ce, "Wallahi gaskiya take faɗi mama. Jiya fa muna gida ƙarfe 10 saura ya shigo neman abin kari. Ta ce wai ya nemi abin da zai ci. Abubuwa sun mata yawa, yadda kika san wata gwamna, shi kuma ba ƙaramin so yake mata ba." Ajiyar zuciya ta sauke, ta rasa wacce irin shashasha ce Saude, kwata-kwata ba ta da hankali. "Mama, baki yarda ba ko? Wallahi ki tambayi Anta Asabe, ita ce 'yar gidanta." "Ka ga dan Allah ku rufe min baki, ba na son ƙananun zance," cewar mama. Bata rufe bakinta ba Mudassir ya shigo, gaishe da shi suka yi. Amsa ya yi cikin kulawa, tashi suka yi suka ba su waje. Cikin girmama mahaifiyar tasu ya ce, "Mama ina kwana? Mama ina kwana, ina gajiya, kun tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau alhamdulillah. Ya su Usman, da fatan suna lafiya?" Gyara zaman sa ya ce, "Lafiya ƙalau alhamdulillah. Ashe haka abu ya faru. Ɗazun nan mahaifinku ya zo yana faɗa min. Kenan dogon suma ya ba su sani ba.
Suka yi gaggawar yanke hukunci ba tare da sun kirawo likita ba. Wallahi kuwa mama, Allah ya rufe asiri an gano kafin a je ga saka shi rami. Ɗauko kunu tai da ƙosai ta miƙa mai, ansa yana godiya. Bayan ya gama ci ya shiga ciki domin gaisawa da iyayen nasa. Ɗakin Gwaggo Ladi ya shiga, tana zaune ita da yaranta su Asma'u, matar ƙanin mahaifinsa. Har ƙasa ta matar ƙanin mahaifinsa ce. Har ƙasa ya durƙusa ya ce, "Gwaggo, barka da safiya, ina kwana, kun tashi lafiya?" Ajiye ɗinkin hular da take yi ta yi ta ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah, iyalin naka?" "Alhamdulillah, suna lafiya." Gaishe da shi yaran suka yi, Asma'u ta ce, "Ya mu da littafi da ya cika. Gobe bani da wanda za ni makaranta." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Idan na buɗe shago ki zo ki amsa." Godiya ta yi mai, tashi ya yi haka ya zaga cikin gidan ya shiga suka gaisa da kowa. Sannan ya shiga ƙofar da za ta sada shi da cikin gidansa. Tun daga nesa yake jiyo hayaniyan mutane. Ƙarasawa ya yi, takaici ne ya ishe shi. Ya rasa Saude wace irin mace ce, ba ta ji ga taurin kai kamar jinjirin jaki. Ciro wayarsa ya danna ƙarfe 10 saura minti 3, girgiza kai yayi. Su ma matan da suke zuwa gurinta tamkar marasa abin yi. Kamata ya yi wannan lokacin mace tana gidan, kamata ya yi a ce wannan lokacin mace tana gidanta ta ɓangare-ɓangare kafin mijinta ya fita. Daga ɗaga wata roba ta yi ta ce, "Wallahi kin kawo kuka gidan mutuwa, kin ga wannan? To ƙare magana kenan, kankat kenan. Idan kukan biri kike so oga ya miki, a'a wallahi zai miki. Wannan gyaran headquarter yake sosai, sai kin ce Allah ya ji ƙan iyayen Saude." Washe baki ta yi ta ce, "Alhamdulillah, wallahi dama abin ya ishe ni. Mutumin nan yawa ba namiji ba, ni fa na fi so a yi a ƙara, ni wallahi ban ƙi ba mu wuni muna kwana muna yi, kuma ya ji ni zamzam ko ina ya haɗe bam." Dariya Saude ta yi a zuciyarta ta ce, "Ka ji jaka, ko inji yana son hutu, balle ɗan adam mai jini a jika." Amma a zahiri sai ta ce, "Tab, ai wallahi ko ƙaramin ɗan yatsa bai isa ya shiga ciki ba. Jinki zaki tamkar sabuwa fil. Ai wannan maganin muna yi mai laƙabi da mai da tsohuwa yarinya kenan." Girgiza kai yayi da ya gama jin maganar su. Allah ya kawo mai ƙarshen amincin Saude da Sanaton. Bai idda tunaninsa ba ya ji sallama ta tana cewa, "Assalamu alaiki Saude mai bada magani. Saude, Saude baya goge marayu. Mai dabora ta koma sarauniya a cikin gidanta. Yau manyan baƙi na kawo miki." Da sauri ta ɗago ido huɗu suka yi da mudan ɗauke kai ta ce, "Sannunki da zuwa, me kike tafe da su?" "Sun zo gurin waraka. In dai sanin saiwa ne da tsirrai, Ubangiji ya ba mu saninsa. Ni shaida ce tunda kika warkar da makauniyar da ta yi shekara 70 tana jinya. Har ƙasashen waje an fita da ita, amma bata warke ba. Ke ce mai yi da izinin Allah, kika warkar da ita." Kowa na gurin nan kallon sanata yake yana kama haɓa, sun jinjina ƙarfin aikin Saude. Zama sanato tai tana cewa, "Bismillah ku zauna, ai ku saka ranku tamkar ta samu lafiya." Zama suka yi suna jin daɗi a zuciyarsu. Kallon mutanen gurin Saude ta ce, "Don Allah ku ɗan bani wani lokaci na ga wa'annan, tunda na lura kamar takakkiya suka yi." Ransu bai so ba suka ce to. Gyara zama ta turo ɗauri gaban goshi ta ce, "Ku saki ranku, kun zo inda za a yaye muku damuwarku da izinin Allah. Ba mu muke yi ba, Ubangiji ke yi mu, kawai nasara yake bamu. Me ke tafe da ku?" Ajiyar zuciya ta sauke matar ta ce, "Daga Abuja muke, ni matar ɗan majalisa ce, sunana Hajiya Amina Naira. To wallahi malamai, mijina ba shi da lokacina, ban isa na saka shi ba balle na hana shi. Wannan ‘yar wata ce, to wallahi ɗan uwansa riƙaƙƙen ɗan daba ne, ya kwantar da mutum ya yanka ba wani abu ne a gurinsa ba, shi yake iko da shi, duk abin da ya ce yana so wallahi kin ɗauka an gama. So nake a musu farra'u, ni kuma na zamo ni ce tauraruwa a gurinsa. Kuɗi ba damuwa ta ba ce, in har komai zai tafi yadda ake so, sannan so nake na koma tamkar budurwa, ko ina a matse min shi. Kwanaki na je gurin wani ashe damfara ta yi, wallahi yanzu haka na saka an kama shi yana gidan yari, ba kalar azabar da ba a yi mai ba.
Tashin farko cire mai farce na saka aka yi, domin ya raina min hankali kuma ya ɓata min lokaci. Ni ba kuɗin da ya karɓa shine damuwata ba, a'a, ɓata min lokacin da ya yi shine matsala. Tun daga Abuja haka nake biyo jirgi na taho Sokoto domin ansar magani, saboda harkar sirri ce sai nake zuwa da kaina. Shine muka haɗu da wannan baiwar Allah ta ce min ke nake. Take ce min ke naki kankat ne, sai ma na kawo wasu. To masu sauraro, duka duka a nan za mu dakata. Mu dai fatan mu ku ci gaba da danna mana subscribe, ku yi mana liking, share, kar dai ku manta ku ci gaba da bibiyar mu.